أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 6 ga watan 3, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 29 ga watan 8 miladiya ta aihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci na mai albarka, wanda yake ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take wannan babban birni ta Lafiyar kutan jihar Nasarawa. Duk rana irin cewa mun saba karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam ke karantar da mu karamomi na waliyai da falalan waliyai, wanda shine babi na 253. A satin da ya gabata mun ƙashi hadisi na farko, wanda mun shiga sharhin da Salihul Usaimin yake yi mana game da wannan hadisi, wanda yake gwada karamomi na waliyai, wanda ya kawo mana abin da ya faru da babban waliyin nan, sai da na Abubakar Siddiq, Allah shi ƙara masa yadda. Wanda a satin da ya gabata mun karanta bakin da ya kawo musu abinci, ya zo suna ci, abincin yana ƙaruwa daga ƙasan, abincin yana ƙaruwa, har suka ga bakin suka gama cin abincin suka ƙoshi, sai na Abubakar shi ma ya ci abincin. Da matarsa ta duba abincin, sai ta ga abincin ya ninku kamar kashi uku daga yadda ta kawo abincin. Sai na Bakar ya ɗauka ya kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun karanta shirin da Salihu Usaimin ya yi wancan sati ɗin. Insha Allah za mu ci gaba daga yadda Malam Salihu Usaimin yake bayani. Malam ya ce ashahidi min hadal hadis, abinda da mu lura a wannan hadisi, hazihi karamati lil wali min awliya illa wa huwa Abubakar radiyallahu anhu. Wannan yana daga cikin karama na wali daga cikin waliyan Allah, shine sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. Mala ya ce wa nahnu nishahidu annahu waliyun, mu mun shaida sayyidina Abubakar waliyi ne min awliya illa, cikin waliyan Allah, wa annahu afdalul awliya illahi alal itlaq ma adan nabiyina wal mursalin. Sai na Bakar ya bi kowa a cikin waliyai in ka cire annabawa da manzanni, shi ne ma shugaban waliyan. Ba fa a wannan al'umma ba, a al'ummomin da suka gabata ma, a sahabban annabawan babu kamar Sayyidina Abubakar. Allah shi ƙara masa yadda. Malam Salisu Sami ya ce li'annahu radiyallahu anhu min as-siddiqin. Sai na Abubakar, Allah shi ƙara masa yadda, yana daga cikin siddiqai masu gaskiya. Duk maganar da zai fito daga bakin sai na Abubakar gaskiya ne. In kuma an faɗa masa abu na gaskiya ne, zai ce samina wa atana, mun ji mun bi. Da aka ce masa, da manzo Allah ya ba da labarin cewa ai yayi tafiya jiya da daddare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma ya tafi sama, Isra'i kenan da Mi'raji. Abu Jahl ce kai, ba wanda ne da wannan magana. Sai Abu Jahl ya kama hanya ya tafi. Sai ya ga Sayyidina Abubakar, sai ya faɗa wa Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce in ce shi ya faɗa maka, in shi ya faɗa maka na yadda. Tun daga wannan lokaci ake ce masa as-siddiq, mai gaskiya. Malam Salisu Samin ya ce ya ani fil martabatin saniya, sai na bakara daga cikin matsayi na biyu min salihil umam, cikin al'umman nan nagari. Malam Salisu Samin ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda ya biyayya wa Allah sannan ya biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Wa'innan suna daga cikin wanda Allah ya musu ni'ima cikin annabawa da kuma siddiƙai. Matsayi na biyu kenan ko? Bayan annabawa da manzanni sai wa? Siddiƙi. To matsayin sayyidina Abubakar kenan, ka cire annabawa da manzanni, to a al'umman gaba ɗaya da Allah ya halitta ba kamar sayyidina Abubakar. Ba kamar sayyidina Abubakar. Wannan ko ka yadda ko kar ka yadda, hakan yake. Sai sa Imam Malik ya ce duk wanda ya ce sayyidina Abubakar ba sabin manzon Allah ba ne, ya bar musulunci. Saboda me? Allah ya tabbatar da cewa shi din sahabin annabi ne. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Waye ba da mu abokinsa a kogon da waye da waye? Da manzo Allah ne da sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sai yasa duk wasu al'umma ta gari ko wasu jama'a ta gari, to ba za ka suna kin sayyidina Abubakar ba. Abokin manzon Allah ne, sannan sirikin manzon Allah ne. Ko bayan abokin manzon Allah ne, ya ɗauki ƴarsa wanda ya fi so ya ba ma wanda ya fi so. Inda yanzu za a tambaya Aisha, ko kuma a ce ma Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, a duniya gaba ɗaya ba mijin da ya kai mijinki, an yi gaskiya ko? In kuma da a ce mata a duniya gaba ɗaya bayan annabawa da manzanne babu wanda ya kai babanki, an yi gaskiya. Wannan matsayi din ba sayyidina Abubakar ya same shi a gidan sayyidina Abubakar. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya rasu yana tsakanin ƙirjin da kafadan tanji Aisha, manzon Allah ya rasu. Kuma yawunta sai da ya taba yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Abdurrahman ya zo da ashwaki, yana yin aswaki lokacin manzon Allah bai da lafiya, a rashin lafiyansa da bai tashi bai rasu. Sai manzon Allah ya kalli Abdurrahman, ya kalli ashwakin. Sai Aisha, Allah shi kara mata idan tace ko kana buƙatan ashwaki ne? Sai manzon Allah ya daga kai. Sai ta karɓi ashwakin ta gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta sa ashwakin a bakin manzon Allah, manzon Allah yana yin ashwaki. Sai sa lokacin da manzon Allah bayi da lafiya, a ɗauki manzon Allah daga nan ɗaki a kashe nan ɗaki, sai manzon Allah ya tara matansa ya ce in kun yadda a banna ɗakin Aisha. Suka ce mun yadda. Haka manzon Allah a ɗakin Aisha ya rasu. Sai za yanzu kabarin manzon Allah na ɗakin Aisha. Allah shi ƙara mace yadda. An tambaye manzon Allah a duniya wa ka fi so?
Ya ce Aisha. Aka ce a'a, a maza. Ya ce babanta. Ka da wannan falala ne fa na Sayyidina Abubakar. Sai yasa a hirdinka a ambaci sunan Sayyidina Abubakar ka ji haushi, kai ba mai imani ba ne da gaskiya. Ballantana kuma ka ce da Awwali da Sani da Thalis, ka ce Allah ya tsine musu, kai ba mutumin kirki ba ne, kai ka zan fasiki. Duk wanda baya son Sayyidina Abubakar, baya son Umar, baya son Ali, ya zama fasiki, ya zama fasiki. Don haka wa'innan sahabbai din, tunda sun so Annabi, Annabi ya so su, to mu so su ko albarkacin sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wanda ya so baban kan kai ɗa na gari da bai kamata ka ƙi shi ba. Wayannan sahabbai sun so manzon Allah, manzon Allah ya so su, to wanda yake bin manzon Allah na gari ya ce bai son su. Allah shi ƙara musu yadda. Mala ya ce fa huwa radiyallahu anhu afdalus siddiqin. Allah shi ƙara masa yadda, sai na Bakar shine makon mai falala daga cikin siddiqai, mundu khalqallahu Adam ila an yarda Allahu al-ardu man alaiha. Tun daga halittan da Allah ya ma Annabi Adam har zuwa ƙarshen halitta bayan annabawa da manzannai, ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar. Wa huwa min awliya illah, sannan yana daga cikin waliyan Allah. Wa hazihi min karamatihi radiyallahu an, wani daga cikin karaman Sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. Mala ya ce wa fil hadisi fawaidan kathira, wallahu al-muwaffiq. A cikin hadisi akwai fa'idodi da yawa. Wannan kaɗan ne ba daga cikin fa'idodin abin da za mu fa'idanta daga cikin me hadisin, cewa lallai waliyai suna da karama. Akwai waliyai suna da karama, akwai waliyan gaskiya, akwai na ƙarya. Na akwai waliyan gaskiya, akwai na ƙarya, amma dai mu mun yadda, mun yi imani akwai waliyai. Na'am. Sai hadisi na biyu a cikin babin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laqad kana fi ma qablakum min al-umami nasu muhaddithun, fa in yaku fi ummati ahadun fa innahu Umar. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim min riwayati Aisha, wa fi riwayatihi ma qala Ibn Wahab al-muhaddithun al-mulhamun. Hadisi na biyu daga gurin Abdurrahman bin Sakri, shine Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad kana fi ma qablakum min al-umam, a cikin al'ummomin da suka gabata akwai wasu mutane wanda Allah ya sa in sun faɗi magana to maganar na kasancewa. Sai manzon Allah ya ce inda a cikin al'umma na dai kasance akwai irin wannan to Umar ne. Ya sai na Umar ya faɗi maganganu da yawa, Allah ya sauko da aya ya dace da sai na Umar ko akan hijabi. Sai na Umar ne ba da shawari, Allah ya saukar da aya tabbatar da maganar Sayyidina Umar. Haka ana iya samu ko ayo da ka gani, sai ga wani ya faɗi magana, in an bi magana sai ga an dace. Wannan baiwa ne Allah subhanahu wataala ke ba mu wanda ya ga dama. A riwayan Aisha, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito, haka Imam Muslim shi ma ya rawaito daga riwayan Aisha. Wa fi riwayatihi ma, a cikin riwayan su na Bukhari da Muslim din, qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ce al muhaddisun ay al mulhamun, wanda ake musu ilhaman abu, in sun faɗa abu to shikenan sai ka ga mai abin yayi. Ga mahaifiyan Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ta haifi Annabi Musa, ai ba wai wahayi aka mata na Allah ya aiko mata mala'ika Jibrilu ba, ilhama ne Allah subhanahu wataala ya sanya mata. Tunda yanzu ana kashe mazaje, in ba ta bar Annabi Musa raye kashe shi da ayi, to sai Allah ya sa mata hikiman cewa to yanzu bari ta nemi akwati. In ta nemi akwati sai da sa Annabi Musa cike, ta sa shi a cikin ruwa. In ma ya rayu to shi kenan, in ma bai rayu ba daman ƙarshen kashe shi da ayi. Kaga wannan ilhama ne, ba wai wahayi ba ne Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya mata wahayi, don ba annabi mata.
Idan Allah subhanahu wataala ce yayi wahayi ma kudan zuma, ba aiko mata malaka aka ba, domin babu annabawa cikin dabbobi. E a ilhama ne Allah ya jefa ma kudan zuma, je ki nemi ganye kaza, ki nemi ganye kaza, in kin nemi ganye kaza sai ki hada, in kin hada kika ci, to wannan kashin ki kuma sai ya zama menene? Abu ne mai daɗi kuma ko magani daga duk wanda ya sha. Kaga mai ilhama ne kawai Allah subhanahu wataala ya jefanta masa, ya jefanta ma kuɗin zuma din, kamar yanda aka jefa ma yatuma Annabi Musa alaihi salam. To a cikin wannan al'umma ana samun haka, sai ga wanda zai ce ayi kaza, ayi kaza, in an yi kaza da a samu natijan kaza, sai ka kuma an yi din kuma an samu natijan kaza din. Wannan Allah subhanahu wataala yakan sanya ma wanda ya ga dama. Malam Salihu Usaimin ya ce a sharh sabaqa lana ma yata'allaqu bi qadiyati Abi Bakr as-Siddiq. Haqiqa ya gabata qadiyan sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah shi ƙara masa yadda, fi ma akramahu Allah bihi min karama, wanda Allah ya karramta shi da karamomi. Summa atal muallif rahimahullah bi hadisi li Abi Huraira min karamati li amir al-mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Sai mawallabin littafi kuma Imamun Nawawi kenan ko, sai biyo da karaman kuma Sayyidina Umar, saboda ga sayyidina Bakar sai Sayyidina Umar ko, Allah shi kara masa yadda. Haisu qala annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah ya ce, kana fi ma kana qablakum mu'addisun, a cikin wanda suka gabace ku akwai wanda in sun yi magana Allah kan datar da maganan, yani ai murhimuna lisawab, Allah kan sa su dace da abin da daidai. Yaquluna qawlan, suna faɗan magana, fa yaqulu muwafiqan lil haqqi, sai ga ya dace da gaskiya. Wa hadha min karamatillahi lil abdi, wannan karramawa ne da Allah yake wa bawa. Annal insana idza qala qawlan, idan mutum ya faɗi wani magana, a auta bi fatawa, ko ya ba da wata fatawa, awa kama bi hukumin, ko ya wani hukunci, ta bayyana lahu ba da zalika allahu mudabiqul lil haqq. Bayan yayi hukuncin sai ya iya gane cewa ai wannan hukuncin ya dace mai da gaskiya. Ko ɗauki Sayyidina Ali, Allah shi kara masa yadda. An zo ana tambayansa game da unsha mushkil. Misali, an haifi mutum ne, amma yana da al'auran namiji, yana da al'auran mace. To daman babansa ya rasu, ana jiran a aifu ne a raba gado. Sai aka haifi mai al'auran namiji da al'auran mace. To yanzu yaya za a yi a gane cewa unsha muzakkar ne ko unsha mu'annas? Bi ma'ana yana da mahaifa da idan ya aure, idan ce aure aka sade ta ta aihu, amma tana da al'aura biyu, ko kuma ba ta da mahaifa da ce zai iya yin aure ya sadu da mace ta aihu, a yana iya samun wannan. Sai aka zo aka tambaye Sayyidina Umar, ai Sayyidina Ali, yaya za a yi? Sai ya ce ku je ku ƙirga kashin haƙarƙarin shi, in kun samu na dama daban, na dama daban, na hagun daban, bi ma'ana in da a samu na dama ai na hagun tara, guda tara, aka samu na dama guda 10 misali ba, ko kuma aka samu na hagun guda biyar, aka samu na dama guda huɗu, to sai a idan aka samu na misali na hagun guda huɗu, aka samu na dama guda biyar, sai ce in kun samu ɗaya bai kai ɗayan ba da guda ɗaya, to namiji ne. Ya ce saboda dukkan ɗa namiji, wannan a gargarin da aka cire na babanmu guda ɗaya aka halicci matansa da shi, to dukkan ɗan adam namiji da aka gaba da wannan haƙarƙari guda ɗaya. Kaga wannan menene ya ba da fatawa ya dace me ta gaskiya. Ina ba ta mun fahimta. Wa kana iya samu a cikin bayan Allah wata mace ta kawo ƙara wajen Sayyidina Usman cewa mijinta kwana sallah yake yi, da rana kuma yana wuni yana azumi kullum. Sai Sai na Usman ya ce je ka kin dace. Sai na Ali na sai na da ce ya Amiral Mu'minin, baka fahimci abin da take nufi. Ya ce me ya faru? Shi ai mijin da bai biya mana bukatan ka. Sai sa aka kira wannan mace, aka kira mijin, ya yi hukunci. To ana iya samun bayan Allah masu dacewa da abin da daidai, kuma wannan karama ne da Allah ke karanta bayi da shi. Allah ya samu dace. Na mana sani da sanin ya ce idan qawlan anna al-insana idza qala qawlan aw mutabiqu lil haqq fa Umar radiyallahu ta'ala anhu min ashlam Sayyidina Umar ya fi kowa in ya faɗi magana, Bakar zai faɗi magana, shi ma Alkur'ani ya zo na goyon bayan abin da ya faɗi. Na'am. Ma Allah subhanahu wata'ala ya yadda fi ma sanaskuruhu. Mawallafin littafi ya kawo misalai akan haka. Na'am. Ta'ala anhuma, an karɓo hadisi daga gurin Jabir dan Samura ta Allah shi
Ya Ali ibn Abi Waqqas, mutanen gwamnan su Sa'ad bin Abi Waqqas sai suka kai ƙaransa ila Umar bin Khattab, masayidina Umar dan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda. Sai suka kai ƙaransa, yana matsayinsa na gwamna, mutanen da yake jagoranta sai suka kai ƙaransa wajen sai na Umar. Fa azzalahu wasta'amara alaihim Ammar, sai ya cire shi daga gwamnan, sai ya shugabantar da Ammar. Fashakau, sai ka sake kai kukan ƙarar damuwa Ammar, hatta zakaru annahu la yusli yusalli, har ma suna bari a cikin damuwarsu da shi shine baya yi musu sallah yanda su ɗin nan suke jin daɗi, bi ma'ana yana tsananta musu karatu. Kusa ana iya samun al'umma haka, dan adam ba mai wadatar da shi sai Allah. In kana tsananta karatu ce na tsananta karatu, in kana yin gajerun sura ce yana yawan yin gajerun sura, ba a samun ma sallah. An ana samun haka, ha? Ana samun haka saboda shi dan adam ko da a ce a masallacin gaba ɗaya kowa yana jin daɗin abin da kake, aka samu mutane biyu su ba su jin daɗin, to yanzu za a ɗauka kamar duka ne ba a ji. Kuma haka yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam sai wanda Allah subhanahu wataala ya kare. Na'am, wa qala fa arsala ilayhi, sai na Umar ya tura zuwa gare shi, fa qala, sai ce ya Aba Ishaq, ya Aba Ishaq, inna haula yasumuna annaka la tuhsinu tusalli. Wayannan suna ganin cewa kai ɗin nan ba ka yi musu abin da ya dace a cikin sallah. Fa qala, sai ce amma ana wallahi wa inni kuntu usalli bihim salata rasulillah sallallahu alaihi wasallam la akhrimu anha, usalli salata al-isha fa arqud fi ulayn. Sai ce amma wallahi ni fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina mun sallah ne irin sallar da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ka ku ai da iya samu haka, ai ba kowane sallah ba ne manzon Allah yake yin gajerun surori ko kamar sallar azhar manzon Allah yana yin dogon karatu, mafi yawa manzon Allah yana yin dogon karatu. Kamar sallar asuba manzon Allah mafi yawa yana yin dogon karatu, amma wani lokaci yana yin gajeren karatu. To ko a yau idan na misali za a ce a ɗaya daga cikin masallacin mu da a jaraba ko sau ɗaya ne a shekara yadda manzon Allah yake yin sallar azhar. Manzon Allah fa in ji wani sahabi ya ce Alola na je wani ina bin manzon Allah sallah in je in biya buƙata na a baki baƙetin gargaɗi. In zo in yi alola in sake dawowa zan samu manzon Allah na raka ɗaya na kan farko bai yi rukuni ba. Ina ba da mun fahimta. Da wani ce ai ya fiye tsananta sai aka kawo hadisin Mu'adh dan Jabal. Ko? Eh, a ce za ka kawo hadisin Mu'adh dan Jabal. Ai an yi sallar Mu'adh dan Jabal ya yi sallar isha'i da manzon Allah ya koma anguwansu sai ya tsawaita karatu, sai wani matashi na matafi ne sai ya koma gefe sai ya sallansa. Sai kai karansa wajen Mu'adh dan Jabal, sai manzon Allah ya ce ata kuna fattana ne ya Mu'adh. In da ka yi musalla ka rinka karanta musu irin su sabbi irin su wajuwa. Ai wata mutane suna kafa dalili da wannan hadisin go? To amma a wani sallah? A wani sallah? Sallar isha'i. Ko ba sallar isha'i ba ne? Ba a tsawaitawa sallar isha'i a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kadiyar yana na sallar isha'i ne, amma sai a ɗauki kadiyan gaba ɗaya a yi shi akan sallan salloli. Ai misali ko ga sallar juma'a mai manzo Allah ya ce alamar mutum ya fahimci addini shine ya gajero huɗu ba ko yayi dogon karatu. Wata mace ta ce ban haddace alif lam mim as-sajada ba sai a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a da yake karanta alif lam mim as-sajada. Aya nawa ne? Na? To ashe ya kamata mu rinka fahimtar ba kowane sallah ba ne ba a tsawaita karatu. Akwai sallan da ba a tsawaita karatu, akwai sallan da ake tsawaita karatu. Ya kamata mu fahimci wannan. Ba kowane abu ne na mu rinka korafi a kayan baka da ilimi akan abu, to ka tambaye ma abuta ilimi. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Sai shi ya ce har abada to bari bar wannan sallan da nake muku sallan isha'i, har wasu suna ganin kamar ma za su iya bacci su tashi su iya samun mura raka'a na biyu, don suna yin biya cewa yana tsawaita musu a raka'a na biyu na farko, amma yana me yana gajarta musu a raka'a biyu na ƙarshe. Qala zalika zallu bika ya aba isya. Sai na Umar ya ce abin da suke zaton ka da shi kenan ya aba isya. Wa arsala ma'ahu rajulan aw rijalan. Sai ya tura wani mutum ko wasu mutane ila Kuba, je Kuba. Kun ga dama sai sa a ƙa'idar musulunci in wasu sun kawo magana yan kaɗan ne daga cikin al'umma, to sai shugaba ya aika a ji a bincika shin maganan nan haka yake, domin za a iya samu wani bai son ka saboda ka ba da wani fatawa ya masa zafi, sai shi bukatarsa amma ya buƙaci ne a sauke ka a jagoranci, ana samun haka. A sai na Umar ya tura zuwa Kuba, yas'alu anhu ahlul Kuba, a tambaye mutanen Kuba. Walam yada'a masjidan illa sa'al ana, wanda aka tura din ba wani masallaci face ya je ya tambaya cikin garin Kuba. Wa yununa ma'ruban, suna yabon shi yabo mai kyau game da abin da amma yake aikatawa. Hatta da kala masjidan libani Abs, har sai da ya shiga wani masallaci na kabilan Bani Abs. Fa qama rajulun minhum, bayan ya gama tambayar su sai wani mutum sai ya tashi, yuqalu lahu Usama bin Qatada, yukuna Aba Sa'adan, ana masa alkunya da Aba Sa'ada. Fa kana sai ce amma isna shanna fa inna sa'adan kana la yasiru bi sariya. Amma sa'ad din bayan ya sa wani gwamna kenan, ina ba da mun fahimta. To a ji a bincike halin sai ya ce sai wani mutum ya tashi, kowa idan aka ja ka tambaya na masa yabo yabon mutumin kirki, ba Ammar ba kenan. Shikenan bi ma'ana ya tura wani gwamna, to yanzu ya tura wani gwamna, yanzu wanda aka ce ya dawo, to bari a je a tambaya a ji yayin ne ɗabi'ansa yake, su wanda aka kai ƙarar, su wanda suka kai ƙararsa. Kowane masallaci idan wanda aka tura tambaya suna yabon mutumin kirki ne. Bayan ya je wani masallaci na wasu Kabila na wani anguwa. Bayan mutanen masallacin sun yabe shi, sai wani mutum ya tashi sai ya ce lallai shi kan ba tafiya yaƙi tare da shi, zai tura mutane yaƙi, shi na zaune a gida. Wala ya kasan bin sawiya, sannan idan an samo ganima ba ya raba ganiman daidai, yakan bibita wani. Kaga wannan ba ƙaramin magana ba ne, domin me? An soke shi da zalunci ko ba ta aiki. Wala ya'dilu fil qadiyya, sannan ya zo wajen hukunci ba yin adalci, ba yin abin da ya dace yayi. Kaga an zarge shi me da zalunci. Qala sa'adun, qala sa'adun, qala sa'adun, sai sa'ad ya ce amma wallahi la'adunna bi salasin. Lalle da labarin zai ke ce to zan yi wani addu'a guda uku. Allahumma in kana abduka hadha kadiban qama riya'an wa sum'atan fatil umra. Ya Allah, in wannan bawan gare faɗi wannan magana cewa ina tura mutane yaƙi, ni ina zama a gida, kuma an kawo ganima ba ni rabawa daidai, kuma ba ni adalci wajen hukunci, ya Allah ka gwada wa mutane su gan shi, sannan ya Allah ka tsawaita rayuwar shi. Wa abdil faqar, sannan ka tsawaita ya cikin mai talauci. Wa ardul fil fitna, sannan Allah ka fito masa da fitintunu. Wa kana ba'da zalika idza su'ila yaqul, bayan sa'ad yayi wannan addu'a din, in ƙarya wance yake yi, Allah ya masa wannan. Shikenan bayan ka idan tambaya ina wannan tsohon nan futuk ɗin nan maftun wanda aka fitile shi, sai ya ce asaban ni da wata sa'adin, addu'an da sa'ad ya mun ne ya same ni, saboda ya masa ƙarya ko akan abin da baya aikatawa. Sai ya sa kada ka kuskura a matsayinka na musulmi ka faɗi abin da wani bai faɗi ba. In ya maka wani mummunan addu'a, in Allah ya sa mutumin kirki ne sai ya kama ka. قال عبد الملك بن عمير الراوي، عبد الملك بن عمير shine riwaya din ya ce an Jabir bin Samura, da gurin Jabir bin Samura ta ya ce fa ana ra'aituhu ba'da qassa kada hajibahu ala ainihi min al-kibr, min al-kibri. Yace bayan haka na ga lokacin da ya tsufa wanda fatan saman idanunsa ya sauko ya rufe idanunsa saboda tsaban tsufa. Shi ne abin da Bahaushe yake cewa kiyaye ni ko? Akwai matsayin da mutum zai kai na tsufa, in ya haura ma shekara 60, da ka ganin ɗinsa ya ɗan fara motsewa ko? Bayan wannan guri ya ɗan fara motsa, sai ka ganin ya ɗan fara saukowa, ƙasan idanu ya ɗan fara saukowa. In ya haura ma shekara 70, sai ka ga fatan kan gidansa ya fara saukowa, dai raba idanu. Shine Bahaushe yake cewa kiyaye ni. To ya ga wannan fata ya sauko, yayi kamar zai rufe masa idanu saboda tsaban girma. Wa innahu la yata'arradu lil jawari fi turki fa yaghmizuhunna, kai yakan ce ma a kawo masa mata ya sumbace su ko ya taba su. Kaga ya zama tsohon banza. Addu'an wane ne afka kansa? Addu'an Sa'ad, saboda ya masa kadiya. Eh, saboda ya masa kadiya. Sai sa mai hankali yakan yi iya bakin ƙoƙari wajen abin da mutane za su yi masa ahir, saboda wani yana ce maka tir, magana ya kare shikenan. Eh, wani ba zai same ka ba sai ƙarshen rayuwa, sai ƙarshen rayuwa, kamar yadda wannan shi ma ƙarshen rayuwa ne ya same shi, ba lokacin da ya aikata abin ba. Musamman kuma jami'an tsaro, sai ga mutum lokacin da yake ɗan bana ɗayansa a jami'an tsaro, an ɗauke shi shekara ɗaya ko shekara 2, yana jin kawai zai share kowaye.
Sai lokacin da ya ritaya kuma kaga damuwa ya lulluɓe shi, ya rasa yadda zai yi. Amma a lokacin da yake aikata wai na ba lokacin zai bari ya ce kai, ai mun ba da labarin wani alƙali a nan masallacin na gaba na manta ba. Alƙalin ya ƙwace gonan wani bakauye ne ya ba mu wani. Rannan wannan bakauye din ya gagara baccin dare, alƙalin ya ci gaba da shari'arsa, ba abin da ya same shi. Ranar da alƙalin ya rita sai ya gagara bacci. Aka yi aka yi ya bacci, abu ya gagara. A yi masa alluran kaza, ya gagara bacci kwana da kwanaki. Ciwon kai na damunsa, zazzaɓi ne, ya gagara bacci. Kawai sai aka zo aka faɗa ma wani malami, sai ce ku tambaye shi, ya yi tunani akwai wani zalunci da ya taɓa yi lokacin da yake alƙalanci. Sai ya tuna eh, ya ƙwace ma wani gona. Sai malamin ya ce ka san yadda za a same shi a kira shi? Sai ya ce eh. Sai aka je aka kira wannan bakauye din. Sai malamin yana tambayan bakauyen, ce lokacin da ya ƙwace maka gonan nan ya kai? Ya ce ranar da ya ƙwace min gonan nan ban samu halin bacci ba, kwana na uku ba ni iya bacci. Sai malamin ya ce to ya kai? Ya ce ya yi kwana yana sallah, abin da ya ce ya Allah, ba ka san zalunci, Allah ba ka yarda da zalunci ba, kai ba azzalimi ba ne. Ya Allah, yanda ya zalunce ni ya hana ni bacci ɗin nan, ya Allah, ya Allah, shi ma ka hana shi bacci. Kun ga yayi ma ya manta ma ya ci gaba da alƙalanci sa, amma sai da ya ritaya Allah ya hana shi bacci. Sai da ya karɓo gona aka ba ma wannan mai gona din ya samu halin bacci. Manzo Allah ce inna Allah la yumli lizzalimi, Allah yana talala mu azzalimi hatta idza akazahu, idan Allah ya kama shi lam yufallit, wala ba kuce ba, ne ba kuce ba. Kun ga wannan yana daga cikin me karaman waliyai. Sa'ad yayi me addu'a ma wani bai masa ƙarya, addu'an kuma gashi Allah ya karɓa ya jarabe shi da wannan. Kun ga wannan yana daga cikin me karamomi na waliyai. Malam Salihu Sami ce ashai hadhihi min karamatil ladina qala al muallif. Wannan shine karama wanda malam ya kawo a cikin sharha fi kitabihi Riyadus Salihin, ai a cikin littafin sa Riyadus Salihin malam Imam an-Nawawi, wa hiya ma rawahu Jabir bin Samura fi qissati Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Wa kana Sa'd ma'rufan bi ijabati ad-da'a mustajabatu ad-du'a. Sa'ad a cikin sahabban manzon Allah sananne ne in yi addu'a Allah yana karɓa. Yani anna Allah adahu karamatan, Allah ya bashi karama, wa anna Allah ta'ala yajibu da'awatuhu idza da'a, Allah yana karɓa addu'arsa idan yayi addu'a. Wa qad ja'alahu amiral mu'minin Umar bin Khattab amiran ala ahli al-Kufa. Amiral mu'minin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa da ya sa shi gwamna a Kufa lokacin da aka buɗe Kufa. Sai Sayyidina Umar ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas, kai ne zaka zama gwamna. Kuma yana daga cikin ɗaya daga cikin wa'inda aka yi musu alƙawari da aljanna tun suna raye, mutane 10 nan da mala'ika Jibril ya zo ya faɗa wa manzon Allah ce Allah ne ya aiko ni ka faɗa musu Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Talha bin Ubaidillah fil janna, kaza fil janna. Su 10 Allah ya kawo sunayensu gabdan ɗari an nuna sharshar. Ya yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Wannan ga cikin me karama na waliyai. Ba mu inkarin waliyai, ba mu inkarin karaman waliyai. Abinda muke inkari waliyan ƙarya. Wannan shine abinda muke inkari. Sai hadisi na huɗu. Wannan shine hadisi na 1506. Wa an Urwatu bin Zubair anna Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufayl radiyallahu ta'ala anhu khasamatu Arwa bint Aus ila Marwan bin Hakam. An karɓi hadisi daga gurin Urwa dan Zubair cewa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail Allah shi ƙara masa yadda. Wata mace ta kai ƙaransa mai suna Arwa binti Aus zuwa wajen Marwan bin Hakam. Wadda annahu akaza shay'an min ardiya, tana iddiyayin cewa shi wannan sahabi din Sa'id ibn Zaid ya yanki wani ɓangare na filinta ko na gonanta. Faqala Sa'idun, sai ya ce, ana kuntu akhudhu min ardiha shay'an ba'da alladhi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce ni ne zan yanki wani ɓangare na gonanta bayan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ƙala, sai Marwan ya ce, ma za sami ta min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaji manzon Allah ya ce? Ƙala, sai ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, man akaza shibran min al-ardi zulman, duk wani wanda ya ci shibri na ƙasa ko na fili ko na gona, shibiri wanda ba nashi ba, bikam ne, sai ya matsa da shi filin makwabcinsa, ya ɗan ci masa koda kamar shibiri ne. Shibiri ba shine taki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duwigahu ila sab'i arabin, da a naɗe masa ranar tashi alƙiyama tun daga ƙasa na bakwai, iya faɗin abin da ya ci ɗin kamar shibiri ɗin, a ɗora masa a kansa. Fa qala lahu Marwan, sai Marwan ce, la as'aluka bayyinatan ba'da haza, ba ni neman wani shaida bayan ka faɗi wannan. Fa qala Sa'idun, sai ya ce, Allahumma in kana kazibatu, ya Allah, in magana ta faɗi maƙaryaciya ne ita, fa anni basira, ya Allah ka shafe garinta. Kaga yayi mummunan addu'a ko? Kai ma haka mutum ya tsumbula ma ƙarya, ka ce to dan ci gaba da mummunan addu'a, in ƙarya kake yi Allah ya dammara ka. Sai ka duk ga addu'a, in ƙarya ke sai ga shikenan ya sauka shadda, ya kama hanyar juzur, Allah ya koro wani tirela da lorin katako, ya taɓa burki, ya ji babu, sai da markaɗe shi. Eh, maganin makiri kenan. Eh, maganin makira kenan. Ta yi masa ƙarya ne. Ya ce ni a matsayina na Sa'id bin Zaid, wanda an mun alƙawari da aljanna, bayan na ji manzon Allah ce duk wanda ya ci ƙasa ko da shi buri ɗaya ne ba nashi ba, ranar tashi alƙiyama tun daga ƙasa na bakwai da a cicciko a naɗa masa a wuyansa. To dan Allah, ina mutumin da zai ci gida ba na bai ci gida ba nashi ba? Kawai zai samu gida ba nashi ba, fili ba nashi ba, ya kusan linta, kawai ya ɗaura gini. Eh, can kotu ne, mu je kotu. Eh, ranar alkiyama ba iya faɗin wannan ƙasan da ya ci ɗin, ji manzo Allah, za a ɗago tun daga kansa, a tun daga ƙasan bakwai a ɗora masa a kan shi. Amma duk wanda ba zai zama da abin ishara ba, ka ga mutum ya ci filin da ba nashi ba, ka ga mutum ya ci gidan da ba nashi ba, ka ga an haɗa baki da dillalan ƙarya, dillalan ƙarya, fili ba naka ba, an haɗa baki da dillalai, an karkatar da shi, wai ka ci gaba da ginin ka kawai, inda shi ya zo magana ne na kuɗi don a gama. Kuma wallahi mafiya yawa a garuruwa kai ke kasancewa. Eh, wallahi ko shekara 2 bai wuce ba wani ya ci fili na. Filin shekara kusan 10 na sai filin. Kawai tun da aka yanka gonan ni kaɗai na sai filin. Har aka zo aka haɗa yanka wanda aka yi ɗin. Ni ne mai fili ɗaya. Duk wanda ya zo ne sai an ce masa akwai mai fili guda ɗaya ciki, sai ya ƙi saya. Sai dillalan suka rasa yadda za su yi, kace kawai a haɗa a saya kawai ba komai. Ina zuwa na ce musu, ina ya labarin fili na? Na je na samu wani ya rubuta sunansa ya sa binkan nema na fasa na rubuta sunana. Sai aka kira ni, yayi aka yi haka? A ce fili na ne, ku nemo asalin wanda ya sayar da filin. Da aka yi aka ce da Allah ka haƙuri, mun san filin ka ne, gashi kaza gashi kaza, amma ka gwada yadda ake kake so a siya maka fili na mun siya maka. Na ce a'a. Ni ne fili na nake so. Suka ce ko kuɗi kake so? Na ce a'a.
Allah da ikonsa, wallahi sai da suka bani wani filin da kamar nawa. To kaga menene ha'incin da lalai haka yake suke in guri ya zama binni, to yanzu kai sai a sai da filin ka, saboda duk abin da ya wuce rikici ba ne da kuɗi a ce a biya ka. To duk wanda ya wannan ranar tashin alkiyama, wallahi tanadi abin da ya faɗa ma Allah. Lokacin ka cinye kuɗin ka manta, nawa za a baka, nawa za ka samu? Wa'inda sun fi ka kuɗi ma sun cinye kuɗin kuma sun wuce, yanzu ka tambaye su abin da sun ci sun manta. Akwai wanda ya kai ƙaru da kuɗi a yanzu? Babu. Amma yanzu ina yake? Yana cin azaban Allah. To balantana kai me ka samu? Amma da ga dillalai marasa tsoron Allah, da ka ga a yi takarda na shirme na ƙarya, ce ai filin wani ne, ai ya gada daga gurin wani ne. To a matsayinka na dillali, in kana yin haka, ko mai anguwa ne ko ma wane ne aka haɗa baki da shi aka danna filin wani ko aka danna gidan wani, ranar tashin alkiyama wallahi sai yayi bayani, ranar da babu wani lauyan da zai kare shi a gaban Allah, babu wani wanda iya zaƙin bakin da zai je gaban Allah kare. Allah zai ce ikira kitabaka, karanta littafin ka da kanka. Zaka ce ai ranar kaza na ci filin wane, an kawo mun a matsayina na mai anguwa, na sa hannu na ce ba komai, ku je kawai, daga duniya sai Kaduna. A rannan ba wani wanda ya sai kare ka, kai kaɗan ka ne. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Abun ma takaicin da aka samu ba musulmai da suke irin wannan cin guraren, abun takaici wallahi. Akwai wani wanda ba musulmi ba ne ba a wani anguwa, wani musulmi ne ya ci filin wani, ya ɗan ƙara ne, sai ya ce masa habawa ne, ba ku ba ne kuke ce mana annabi ya ce duk wanda ya ci filin da ba nasa ko taki ɗaya ba ne za a ci ciko tun daga ƙasan bakwai a ɗora masa a kai? Sai musulmi kuma fara tsilli tsilli da idanu. Ba abin kunya ba ne a ce wanda ba musulmi ya faɗa wa musulmi wannan magana? Ba abin kunya ba ne? Abin kunya ne a ce musulmi ya tauye hakkin wani wanda ba musulmi ba, iya gane cewa musulmi na azzalimi ne. To me za ka faɗa masa na ka kira shi zuwa ga addinin ya fahimce ka? Me za ka kira shi ya fahimce ka har kuma ya maka lasisi da cewa kai azzalimi ne? Me za ka faɗa masa? To haka ni iya bakin ƙoƙari wajen nisanta abin da ba namu ba. Wa qala lahu Marwan, sai Marwan ya ce la as'aluka bayyinatan ba'da hadha, ba wani sai da ka kawo cewa baka ci na kowa ba ya Sa'ad. Fa qala Sa'id, sai zai ce Allahumma in kana kaziba, ya Allah idan wannan matan makaryaciya ne, fa anni basaraha, ya Allah ka makantar da ganinta, wa qtulha fi ardiha, ya Allah ka kashe ta a gidanta. Qala sai ya ce fa ma matar, mai ruwa ne tace fa ma matar, wannan matan bata mutu ba hatta zahaba basaraha, har sai da ganin ta ya tafi. Wa bainama hiya tamshi fi ardiha, tana tafiya cikin gidanta kuma, iz waqa'at fi khubratin fa matat, ko sai ta fada cikin wani rami a cikin gidan, ko sai ta mutu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun hada ka inganci wannan hadisi. Wa fi riwayatin lil muslimin, a wani riwaya na Imam Muslim, an Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar bi ma'ana ya kada wannan ma'ana din, wa annahu ra'aha amiya, ya gani ta zama makauniya, taltamisu judu, tana neman ina kago yake. Kamar me za a bari makaho in yana neman guri, ai daga yana lalluban katanga yanda zai biya fita ko? Shi mai ruwan hadisin ya ce na ganta ta makance kuma tana laliban ina ne za ta bi ta samu hanya, tana taɓa katanga. Ta guda ce asaban ni da auta Sa'idin, addu'an Sa'id ya same ni. Wa annaha marat ala bi'rin fidar, tana tattaɓa katanga ko sai ta je wucewa kusa da wani rijiya ce wannan gida, allati hasamar fiha, wanda ta yi jayayya da shi ya mata addu'a, ko karibiya, ko sai ta faɗi cikin rijiyan, wa kanar qabraha, a cikin rijiyar ta mutu. Kun ga addu'ansa ko ya kama ta. Sai sa duk abin da ka san ba naka ba ne, ko kan hanya ne, musamman kan hanya ma, eh, filin ka 50 by 100 ne, 50 by 50 ne, yi gini a iya filin ka.
Kar ka gana ka shigo kan hanya, domin duk wanda zai ce kai, duba ka ga wani malami ya shigo kan hanya, ga sauran mutane ba shigo ya ba, Allah ya tsine masa. Ko wani in ya maka mummuna sai ga Allah ya tsine maka, ga dukiyan ba dai maka amfani ba, sai Allah yana ka da ciwon suga, ciwon koda, ciwon kaza, duk abin da ka ci ya kare tukunna Allah ya karɓi rayuwanka, ko kuma duk abin da ka sata din ka ci ya kare kuma ka tafi da cikin talauci. Eh, ka tafi da cikin talauci, ko kuma ga arzikin Allah bai baka wadatar zuci ba. Eh, kana cikin nema din, kana nema din, kana nema din, baka huta ba mutuwa ta zo, yayanka kuma ce giwa ta faɗi kowa ya miƙo wuƙa. Ko? Ba samun haka? Samun haka. Za ka yi iya bakin ƙoƙari in abu ba hakkinka ba ne. Wallah kar ka ci, in hakkinka ne, ko da kan hanya ne, domin mutane suna da rashin mai ai kan hanya ne. Ai na kowa ne. A'a, kai naka ne kai kadai. Naka ne kai kadai. Ba naka ba ne kai kadai, bari ya amfani da filinka. Iya filinka. Ai mutanen kirki ma suna iya haɗuwa. Wane ya rage nan, wane ya rage nan, domin a samu hanya. Ko? To amma kai don lalacewanka hanyar al'umma din da ka zo ka toshe, ka san wannan ya isa lalacecce. Allah shi kare mu. Insha Allah nan dan abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki dan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya bi mu. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.